Sarauniya TV, tashar al'umma.
Jarumin maza jarumi ne.
Wai shin menene ya faru? Lokaci ɗaya kina cikin farin ciki, kwatsam kuma kin koma akasinsa.
Yau ma ni nake so na kai Ihsan makaranta da kaina.
Na lura cewa kusan satin da ya wuce gaba ɗaya kika kai ta makaranta. Bayan kuma kin san cewa hannunki bai faɗa ba. Kin san abin da ke so da ke? Ki haƙuri please, ni zan kai ta.
A'a, kai ka tafi kai harkokinka. Ni ka bari direba zai ɗauke mu na kai ta na ajiye ta. Ban san me yasa ba yau gabana faɗuwa yake yi. Ji nake kamar wani abu zai samu Ihsan. Kuma gaskiya ita kanta za ta fi so na kai ta da kaina, domin za ta fi so ta kasance a ƙarƙashin kulawata.
Na lura cewa kwanakin nan kina nema ki rage min madafan ikon gudanarwa ta a gidan nan. Sannan kuma gaba ɗaya kin fita daga ƙarƙashin kulawata. Kin janye al'amuranki daga gare ni a hankali. Yanzu kuma kina nema ki hana ni kataɓus akan ƴata guda ɗaya Isa. To gaskiya ina so in sanar da ke cewa wannan abin ba zan bari ya ɗore ba. Saboda idan kin manta, ya kamata in tunatar da ke cewa ke kanki a ƙarƙashin kulawata kike, balle ita. Abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Tana ƙarƙashin kulawata har in je in dawo da ita bi iznillahi.
Shikenan. Ba na jayayya da hukuncin Allah, wanda ya ɗaukaka maza bisa mata, ya ba su ikon gudanarwarsu a hannunsu. Shi ne mafi hikima, gwanin iya shari'a da sakayya. Mafi jin abin fili da na ɓoye, zai yi shari'a a kan kowace halitta, ciki kuwa har da mazajen da suka shiga rigar ikon da aka ba su akan mata, suka yi aiki mummuna ko kyakkyawa.
Na lura cewa tsabagen san da kike wa Ihsan ne ya jawo har zuciyarki take saƙa miki abubuwa daban-daban, kike tunanin wani abu zai faru da ita. Amma ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda ba abin da zai faru da Ihsan. Ya kamata ki sallama da ita saboda kar ta makara a makaranta.
Salamu alaikum.
Lafiya ƙalau Hajiya Hindatu, ya gida?
Lafiya ƙalau malama. Da Allah malama, ina so in ji daga gare ki ne. Yau Ihsan babanta ne ya kawo ta daga makaranta. Kuma gashi yanzu har ƙarfe 5 ta yi bai dawo da ita ba. Shine na ce bari in kira in ji.
Ai kuwa yau Ihsan bata zo makaranta ba. Kuma kamar yadda aka saba a koda yaushe, sai na kewaye ajujuwansu na nursery, amma bata zo ba kam. Hajiya Hindatu, lafiya dai?
A gaskiya ba zan ce lafiya ba. Domin kuwa gashi har yanzu ba a dawo da ita ba.
To kuma kin kira mai gidan naki?
Eh. A'a, bari dai in kira shi. Na gode malama.
Ya Hindatu, lafiya?
Abdul, Ihsan.
Me ya faru da Ihsan? Faɗa mun yaya, me ya faru da ita?
Babanta ne ya fita da ita. Ya ce mun zai kai ta makaranta. Tun da ya fita da ita har yanzu bai dawo da ita ba. Na kira wayarsa tana ringin bai ɗauka ba. Daga baya na ƙara kira sai na ji ya kashe wayar gaba ɗaya.
To kuma bai faɗa miki za shi wani wuri da ita ba?
Bai faɗa min ba. Dama ni jikina bai aminta da fitar da ya da ita ba. Gashi abin da nake gudu ya riga ya faru.
Me yake gudun zai faru? Kada fa ki bari zuciyarki ta saƙa miki abin da hankalinki zai tashi da shi. Ki cutu daga baya kuma a gansu. Na tabbata Jafar ba zai bari Ihsan ta shiga wani hali ba.
Na Abdul, baka san me ke faruwa ba. Alamun fili da na ɓoye sun tabbatar min da cewa Ihsan za ta salwanta ne ta hanyar mahaifinta. Tuni na gaskata zuciyata mai gaya min cewa daga yau na rasa Ihsan har abada.
Amma a yadda Jafar yake matuƙar son Ihsan, ba zan taɓa yarda Ihsan za ta shiga wani hali ba. Ballantana ta ɓata. Wannan ba zai yiwu ba.
To ko ka san inda suke ne?
Ni ban sani ba. Ina ganin mu nemi mafita a maimakon jayayyar da muke. Ina ganin ki ɗauko kayanki kawai mu tafi gida. Zai fi.
Ki daina kukan nan Hindatu. Wannan al'amari baya buƙatar kukanki, nutsuwarki yake buƙata. Batan mutum biyu ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma ki yi tunanin kafin rabuwarku, ina ya ce miki zai je kafin a je gurin aikinsa a duba. Ina riga na san Jafar mutumin kirki ne, yana da hankali da nutsuwa. Babu yadda za a yi a ce haka siddan ya ɓata ko kuma ya ɓatar da 'yarsa Ihsan. Ni na riga na san halinsa.
Abin da nake ta faɗa mata kenan Umma.
Umma, aini na daina yadda da ɗan adam kowaye shi. Domin yanzu hali ya riga ya zama tamkar riga, kalar da kake so kake sauyawa. Kamar yadda ɗan adam zai iya sauyawa hali a kowane lokaci da buƙatar hakan ta sau masa. Sai Sai ki ga mutum ya sauya daga nagari zuwa mugu. Ina tsoron sanar da ke cewa Jafar ya sauya halinsa. Na ga kalar da ya sauya har ya ɗauke min Ihsan. Wanda har a yau ya yi nasara a kaina, sai sace min Ihsan, ‘'yata, ‘'yar cikinsa.
Menene kuma?
Jafar ne ya aiko da saƙo.
Karanta mu ji.
Hindatu, babu shakka a cikin wannan saƙo nawa akwai baƙin ciki.
Amma zan so idan kin gama karantawa ki ɗauka ke budurwa ce, ba ki taɓa aure ba balantana har ki haifi Ihsan. Hakan kaɗai shi zai gusa miki da tunanina da kuma na 'yarki. Wannan shi ne abu mafi sauƙi da na zaɓar miki daga cikin zaɓin da aka bani na sadaukar da wani makusanci na. A taƙaice, na sadaukar da Ihsan ga ƙungiyarmu wadda ba a karya alƙawarinta, kuma a cikin tagomashinta muka yawata ƙasashen duniya, babu irin holewar da ba mu yi ba. Sai na ga bai kamata na bayar da jikinki ba. Na bayar da Ihsan domin ita ce baƙuwa da ni da ke ba mu daɗe kuma mun saba da ita ba. Ya zama dole ki yi haƙuri. Na so na fita daga wannan ƙungiyar, amma abin ya gagara. Har yanzu ban fita daga jerin waɗanda za a sha jininsu ba. Ki yi haƙuri.
Hindatu,